Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma mai kururuwan mutuwa. To shi na daga cikin niyaha ma yaf'aluhu ba'd an-nas al-yawma. Alhamdulillah, ɗazu mai ya gabatar da wani bayani mai kama, amma shiga shi mu za mu gabatar a karance, ya yi shi bayanance. Yana daga cikin kururuwan mutuwa, ba sai ka ba ka yi shiru ba da an ka ce ma malamin ka ya rasu ko baban ka ya rasu ko matarka, baka ce wayo kai dai ba. To sai malam ya ce yana daga cikin abin da wa minan niyaha, yana daga cikin kururuwan mutuwa, ma yaf'aluhu ba'd an-nas al-yawma, abinda sashen wasu mutane suke aikatawa nan, yajtami'una fi baitil mayyiti, su zo su haɗu bakin gidan matacce inda an ka ce an mutu, sawayuta ilaihim da'am, aka kama kawo musu abinci, ko kuma ai ta daho musu abinci, wa yajtama'una alaihi, suna haɗuwa suna canyewa. Duk shi daga cikin niyaha. Niyaha na aikin jahiliya wanda manzo Allah ya ce aikin jahilci na, ba aikin musulmi na ba. Amma musulmi na yanzu an ce an rasu, marmakin ma waɗanda ayan abin ga ita da ta'aziyyar nan da cikin masallaci da makaranta daga hanya da shago ne da ina duk kana mai ai lallashi na ka bashi hankuri musibar da ta same shi. To in kuma su waɗanda abin shawa an nan zaune, sai wasu su to su zamna, wanda wannan zaman sai ya hukunta a yi musu abinci. Ya ce to duk shi daga cikin niyaha. Fa inna hadha, ya ce lalle wannan haramun ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine ma wanda duka yin kururuwan mutuwa.